Wannan tana tambaya guda biyu, ta ce ta farko, menene hukuncin wadda take azumi aljanunta suka tashi, azumin ya karye, azumin yana nan koko baya nan? Irin wannan tambayar, kamar in ban manta ba, a bara a wurin tafsiri ta zo, na tambayi babanmu Dr. Afwan, Associate Prof Abdulkadir Ismail, Allah ya kara mashi lafiya, na tambaya mata mai wannan tambayar cewa menene abin da yake kanta. Malam ya yi min bayani dogo, da kulasar shi shine lokacin da mutum ya samu wata lalura a cikin yinin Ramadana, lalurar da take fitar da mutum daga hankalinsa, to a daidai wannan lokacin babu takalif a kansa, saboda dama Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa mutane kamar haka alƙalami yana kamar ana ɗage alƙalami a kansu: wanda ya bacci har sai ya tashi, wanda yake ya samu gushewar hankali har sai ya dawo cikin hankalinsa, da kuma yaro wanda yake bai balaga ba har sai ya balaga. Lokacin ta samu wannan yanayin, ba ita bace ba, ba ta cikin hankalinta, to wannan ibada ta tsaya ta yi mai cak a kanta. Sanda ta farfado, in ta farfado kafin a sha ruwa ne, to za ta kame bakinta ne saboda alfarmar yinin watan Ramadana. Za ta kame baki, bayan Ramadana za ta rama wannan azumi ɗin. Kun fahimce ni? In ma kuma ta farfado ne bayan an sha ruwa, to shi ma dai za ta ci gaba da cin abincinta, bayan Ramadana ta rama wannan azumin da yake kanta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu baki ɗaya lafiya.